Yiwuwa ka ce wai kai za ka auri ya kuma ka auri kanwa ba, wannan ba zai yi ba. In yan APC za su shigo, su shigo, ba a hana su ba, amma maganar mukami ko na shugaban jam'iyya na mazaɓa ba za a ba su ba. Yau yanda hima mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ɗauko jam'iyya ya raya ta, ya gina ta, in dai da gaske suke, su ma su zo su yi rakiya, in lokacin zaɓe ya yi su ɗauko jam'iyya su raya ta. Da farko dai sunana Ibrahim Falke, shugaban kamfanin Cika Ɗan Construction Nigeria Limited, kuma jagoran ƙungiyar gamayyar masu magana a kafafen yaɗa labarai.
To, me ke tafe da kai a daidai wannan lokaci gabar da siyasar ƙasa ta yi zafi?
Yau abin da muke so mu gaya wa al'ummar ƙasa, daman tuni muke ta faɗar siyasa yanzu ta zama daga amurɗiya ta tashi daga demokuraɗiyya. Ba don komai ba, yau in ka ɗauko Asiwaju Bala Tanimu, yau irin kiraye-kirayen da muke wa Asiwaju Bala Tanimu, maimakon hankalinsa ya karkato ya dawo kan halin da ƙasa da 'yan ƙasa suke ciki yanzu, saboda tsabatin lahi ya samu dama ya sake, shi ne yake ɗaukan wato ainihin hukumomi na gwamnati yake kaiwa jiharsa ta Legas, wanda mu 'yan arewa wannan abun muna gani bai mana adalci ba. Ba don komai ba, yau Baba Buhari da ya tahi duk wani roman demokuraɗiyya ɗaukar sa yayi ya kai shi jihar Kudu, yau kuma jihar Arewa aka barta a baya. Yau su Baba Ganduje suka yi duk abin da suka yi. Mun gaya wa mutanen nan, Asiwaju Bala Tanimun nan kar ku zaɓe shi, ku zo ku yi Osinbajo, shi ya san abin da Najeriya take ciki, shi yake jin hauyin irin wutar da Buhari ya bamu. Ku zo ku yi mutumin nan domin mu 'yan arewa mu samu sa'ida. Yau aka zo aka yi Asiwaju Bala Tanimu, yau ga nan yana yin abin da ya ga dama a Najeriya nan ba sauƙi. Yau dan murmura ma ya ce wai NAPC bayan ya yaudare su iya yaudara, kuma yannan yanzu ya ce wai su dawo a zo Kano a zauna, wai a yi siyasa guda ɗaya ba hamayya domin buƙatarsa 2027 ta biya. To muna gaya wa Asiwaju Bala Tanimu, 2027 buƙatar ka ba za ta biya ba, dole ka tafi jagora mai girma Kwankwaso ya zo ya karɓi ƙasar nan domin ya gyara ta. Yau kwanan masara ₦1,000 da wani abun, kwanan shinkafa ₦2,000 da wani abun. Yau funkasau na 300 nake cin ƙohi, yau ya kaci na 500 ba za ka ƙoni ba. Ba a maganar nama, hatta da gurasan nan ya ka cinye ta 500. Wannan ba tsari ba ne. Sannan kuma ina so in yi amfani da wannan damar in yi kira ga 'yan ƙaramar hukumar Nasarawa, Ɗahir Aro Dakata ya zama wajibi ku zaɓe shi ya zama shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa. Ina haskawa ciyamomin jam'iyya na ƙaramar hukumar Nasarawa, ku baiwa Ɗahir Aro Dakata tiket ɗin zaɓe domin a sami wannan kujerar salin alin ba hamayya, domin na yi zama da 'yan ƙungiyoyi da yawa a mazaɓar Ƙaura Goje da duk sauran mazaɓun nan na Nasarawa, wato ina gaya maka 11, kowa ya tabbatar mana Ɗahir Aro Dakata mutum ne mai kirki, mutum ne mai taimako wanda ya zauna da mutane lafiya kuma ya san ƙaramar hukumar nan. Wannan shine abin da aka tsere mana shekara kusan 13. In Ɗahir Aro Dakata ayo zai dawo mana da shi.
Wai Ibrahim Falke, ka ce shugaban ƙasa yana so ya haɗa wani aure. Shin ko ba kwa goyon bayan wancan auren ne? Gashi ana maganar siyasar Kano za ta ɗinke waɗannan jagorori su haɗe a samu abin da ake buƙata daga ko'ina.
Ba zai yi ba. Yau Buba Galadima ya gaya mana cewa bayan da za a yi ka yi noma, ka yi girbi, ka yi sassabe, sannan kuma ka kawo hatsin ka rumbu, sannan a turo masu riga da sitati su zo su ce wai za su yi su ma a ba su wani mukamin. In yan APC za su shigo, su shigo, ba a hana su ba, amma maganar mukami ko na shugaban jam'iyya na mazaɓa ba za a ba su ba. Yau yanda hima mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ɗauko jam'iyya ya raya ta ya gina ta, in dai da gaske suke, su ma su zo su yi rakiya, in lokacin zaɓe ya yi su ɗauko jam'iyya su raya ta.
Ba an ce yarjejeniya aka yi ba, kar fa ku zo ku juya wancan yarjejeniya baya a ce kun saba alƙawari.
Ba wata yarjejeniya, wuta suka gani. Ai da lokacin da kotun farko ta ce Gawuna, kotun biyu ta ce Gawuna, sai su ce to abin da za a yi, Abba ka zo mun haƙura da kujerar nan mun ban maka, ka zo a yi yarjejeniya. Wannan shine yarjejeniya. Amma yadda harbau ya harbar da su, sannan za su zo su ce sun dawo sun yi ruwa, wannan gangancin gangan ne.
Wai kenan kuna so ku ce wancan aure ba zai yi ba?
A to ai kai ma ka san ba zai taɓa Yiwuwa ka ce wai kai za ka auri ya kuma ka auri kanwa ba, wannan ba zai yi ba. Kamar yadda nake gaya ma, wannan aure ne dangin amarya ba sa so, dangin kuma ango ba sa so, amma liman ya ce dole a ɗaura. Amma ka san liman da iyakarsa ya ɗaura, amma da bayan ya ɗaura ya tafi, dole auren nan ina gaya maka saki uku za a yi maka, kuma dole a sake shi, domin amaryar nan ba yanda za a ta zauna a gidan uwar gida ba. Sai aka komin daɗinka da kishiya, fata take ta ga ƙofa na rufe, ko ka mutu ko kuma ka tafi.